Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, yana muku wa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi. Gargajiyar Bahaushe, musamman ɓangaren a dambe, wanda ya ta yau ma dai kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga, wanda ko wannan zaman ba zan tsawaita ba, saboda kamar zan ce kamar wasu tambayoyi ne kawai zan ansa, wanda cikamakon amsar insha Allahu a bidiyon da zan sa kamar yadda na saba, insha Allahu kowa zai ganta. Dubar cewa ana dumfarar a rana ta final damben sarauta, wanda yau insha Allahu abin da muke kyautata saura kwana a 3 har ranar da za a yi, saboda a yau muna Alhamis 19 ga wata, gobe a Juma'a 20, Asabar yau muna 20 ga wata, yau muna 20 ga wata Alhamis, gobe Juma'a muna 21, ranar Asabar muna 22, sannan kuma ranar Lahadi muna 23, wadda wannan ita ce ranar da za a buga wannan damben sarauta. Allahu akbar! Komai yayi farko a yana da ƙarshe yanzu, wanda yanzu duka duka 'yan kwanaki kaɗan ne suka rage ma sarkin damben Najeriya Ali Kanin Bello ya maidawa ya maida a bada ya karɓi sarauta a hannunsa a bawa wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ga dama ya bawa. To haka rayuwar take, wata rana kwanan tashi, kwanan tashi ma wata ran a ba wai sarauta ba, komi ma za ka ga rayuwar ma ƙarshe za ta zama wata rana. To haka lamarin rayuwar duniya yake. Na da zan ce mutane da yawa, musamman supporters, ɗauki lamari na wannan damben sarauta final da sauƙi. A je a kalla, lallai akwai dambe wanda ake kira dambe, amma dai kamar yadda nake ta maimaitawa, duk wanda ya yi nasara, idan naka ya nasara kai murna, idan naka kuma ya yi bai sa bai yi nasara ba, wannan abu ne wanda Allah ya riga ya kaddara, ba kai saka canza abu, babu wanda ya sai canja. A manya-manyan tambayoyin, musamman dai akan abin da ya shahi damben sarauta ɗin nan, a tsakanin jiya da yau an yi taimin. To bayanin zan shi ne nan, a banda Ali Kanin Bello babu wanda ya taɓa cin damben sarauta a Jamus a yanzu dai babu. Gurma yana kyautata cewa suna da mutum huɗu. Ainihin damben sarauta na farko da aka fara yi final tsakanin Shagon Audun Tunga ne da Ali Kanin Bello. Tun damben sarauta na farko Ali Kanin Bello ya fara kai final. Aka zo ta sake haɗa su da Dogo Mai Takwasara, inda a damben nan an yi turami su aka gama babu kisa, wanda duba da cewa su kuma wakilan sarki za su ɗaga ne saboda ba sa da buƙatar cewa a ce dole dole sai an je an dawo. Lamari ne kowa ya sani na manya, wanda ƙarshe dai aka yi yes ono, wanda shi kuma Allah ya sa Ali Kanin Bello shine ya ɗauko yes. Garkuwar Cindo ya yi wannan sarauta ta dambe so biyu, wanda na farko, idan ba za ku manta ba, ya bige a Bahagon 'Yan Sanda final, ya bige Bahagon 'Yan Sanda final, wanda za ku gan shi insha Allahu. Haka zalika ta biyun da ya ci, ya bige Ebola ne a final, wanda jere ya ci wannan sarautar ta dambe guda biyu, wanda shi ma a nan dole dole za a sarara ma Ali Kanin Bello. Dalili ko ayan Garkuwar Cindo, saboda shi ma yana daga cikin inda yana magana wannan damben na sarauta ne, to yana daga cikin wanda za ka kawo a tarihi, wanda zan ce ma shine na biyu, don banda Ali babu wanda ke saman shi. Bayan ya yi, kun ga Gurma da biyu kenan. Dogon Kyallu ya yi sarautar dambe, inda shi ma ya bige Ali Kanin Bello final. Ali Kanin Bello damben sarauta nawa kenan? Din Ali Kanin Bello Garkuwar Cindo ya bige, wanda ya yi final da Ebola, ya bige Ebola. Haka zalika a wancan karon ma Ali Kanin Bello, kai dukkanin wasannin nan dai an yi dai Ali Kanin Bello semi final ne ake fidda shi. Inda aka zo kuma a Dogo Mai Takwasara, shi ma ya ci wannan sarautar, inda a final ya bige Autan Dan Banza, wanda dukkanin su wayannan yanzu yanzu nan zan samu su za ku gani. Sai kuma a Ali Kanin Bello a karo na biyu, wanda ya zo a final ya bige Dogo Mai Takwasara kenan, wanda kuma cikin ikonsa a wato damben gasa wanda ya wuce na shekarar ta wuce, sai da ya Ali Kanin Bello shi suka yi wasa da Dogon Dogo Mai Takwasara, a inda shi ne ya yi nasara ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda kowa san da wannan. Kuma idan zan nuna kamar yadda dama da ya yi na saba, wanda Ali Kanin Bello a tarihi na damben sarauta kenan, in dai za a yi magana damben sarauta, to Ali Kanin Bello shine na ɗaya.
Za a ce Garkuwar Cindo shine na biyu. A duba da yanayi na wahala da kuma a rigimar cin wannan abin nan ɗaya na dolin dole, na uku wanda za ka ba shi ne Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara kaga final ya yi alal akalla guda uku, saboda Alikanin ya yi da Alikanin Bello wanda babu kisa. Dogo Mai Takwasara ya zo ya yi da Alikanin Bello kuma inda ya bige shi still, kuma ya zo ya yi da Autan Dan Banza wanda shi kuma shi ya bige Autan Dan Banza ya ci wannan sarautar. Wanda shi kuma Garkuwar Cindo tun sarautar ina ga guda biyu da ya ci bai sake shiga damben sarautar ba. Ina kyauta zaton wannan kenan. Wanda wannan ke nuna idan dai har kamar yadda Alhaji Abdul Saudiya ya ka tambaye ni ne, to lalle lalle idan za a ce bari a zo a zauna a yi magana tarihi ne na damben sarauta, jaruntaka da gwarzantaka, to mutum na farko babu shi babu ya sarkin damben Najeriya wanda har yau ɗin nan shi ke sama, wato Alƙanan Bello. Amma dai nan kuma da 'yan kwanaki sai dai a ban kwana. Don wannan yasa a lokacin da ba zai da bayani ya zo cewa ba zai buga ba, mutane da yawa ransu ya ɓaci, ba su ji daɗin wannan abubuwan ba. To amma dai ko mina ne, dukkanin abin da kuka Allah ya yi, Allah Ubangiji shi ya san dalilin da ya yi. Za a yi wasa tsakanin Alƙanan Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda jibi ke na ranar Lahadi da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara ranar Lahadi 23 ga watan 8 ɗin nan da muke ciki. Fatan Allah Ubangiji ya sa a idan dai lafiya a ƙare lafiya. Allah mai bawa mai rabo sa'a, wanda kuma a bayyana nasara ba haka Allah ya so sai don gobe kaddara. Wanda a nan zan ce a insha Allah kasance da wani an jima kuma akwai wani a lamari da ya shahi damben sarauta din, wanda kuma gobe a Juma'a, gobe Juma'a, wanda idan dai har ta tabbata insha Allah zan gaba da zartar da program ne da zukan ne ni, wato mai jaruman Dambe TV, ƙanina ne. Insha Allah za mu gabatar da program live wanda ina kyautata san cewa zuwa wuraren ƙarfe a 3, insha Allah ƙarfe 3 za mu gabatar da wannan program din, wanda dukkanin mai wata magana ko tambaya insha Allah zai iya kira yayi. Wanda a nan ina kowa a godiya da fatan arziki. Wanda wannan da a wannan hubbasar Alikanin Bello, ya kamata ranar da za a yi wannan damben sarauta idan aka ƙare, ya kamata a ce an ɗauko wani abu na girmamawa na gwarzantaka an ba wa Alikanin Bello, a haka zalika Garkuwar Cindo da kuma Dogo Mai Takwasara, wanda a insha Allahu a to Allah shi ya bawa kansa sani. Ita rayuwa ce kuma sai Allah ya kaddara. Shekarar ta wuce dai gaskiya ban samu tafiya wannan damben sarautar ba. Wannan lokaci kuma ya zama mun kamar dole, amma kuma still ya faɗo da uzuri na rayuwa, wanda kuma shi dan adam sai akwai yake yi. Ba da moment da aka ce abu ya faɗo ma baka da halin da zaka yi bayar ka iya, sai dai ka bin ma Allah. Saboda me za a yi final ne da Alasan wanda ta koya ya kamata a ce Shagon Diga ya je, amma me ban san me Allah zai ba, amma dai ni dai kawai zan yi fata alkhairi ne, wanda cewa a na buƙaci a ce na ji wannan wasar in gani ko da idona ne, in je cikin filin nan in zauna. Allah ya sauwaka, Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya ba mai barabo sa'a. Ma na buƙaci a ce na zo cikin wurin nan na zauna, wallahi na buƙatu. To wannan kuma me nake nufi? Idan Allah Ubangiji ya kaddara na zo, ko ma menene, inda Allah ya kai ni, ko ma menene, kowa zai ga ko ma menene insha Allah. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya, ko muna nan ko ba muna, a yi lafiya a ƙare lafiya. Mun Bashar Dallici muna taya kamar na kuma da jinjina akan wannan nasarori da Allah ya baka, wanda muna fatan Allah ya sa a yi wannan final lafiya a ƙare lafiya. Alhaji Sirajo Sarki Zamfara, wannan shirin shi ma sadaukarwa ne gare ka. Haka zalika Alhaji Na Dogon Dila garin a Gusau da kuma Yahaya Baban Yara na garin Sokoto.
Kamar yadda na sha gaya muku, damben sarauta na farko da aka fara bugawa a nan cikin gidan damben jihar Kano shine wannan, wanda wannan damben sarauta an yi buga final din shi ne tsakanin Ali Kanan Bello da kuma marigayi Shagon Audu Tungawa, wanda shine nan kuka gani, wanda shine dan dambe na farko wanda ya fara cin sarautar dambe, wanda muna mai addu'a Allah Ubangiji ya ji kanka ya gafarta ma ya sa ka huta, alfarma fiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda wannan damben duka duka Daga taka shi zuwa cin sarautar damben nan, bana tunanin an yi minti a 30, sakan 30 cikakku, inda shi da Shagon Auren Tunga lamari kamar wasa ya bige Ali Kanan Bello, wanda shine sarkin dambe na a cikin mintoci. Kuruwa Ali Kanan Bello ya sa hannu ya riƙe, yana kallon ikon Allah cewar haffa an buga final na damben sarauta har an kare. A halin yanzu dambe an yi dambe na final still, kamar yadda na gaya muku, da shi Dogo Mai Takwasara da Ali Kanan Bello, inda damben yaƙi ci yaƙi canyewa wurin turmi nawa aka yi, inda dai abin da ya ƙi ci ƙi canyewa, dole dole babu yadda aka iya. Daga ƙarshe dole dole dai abin da aka yi shine yes or no, inda Ali Kanan Bello shine ya ɗauko yes, shi kuma Dogo Mai Takwasara ya ɗauko no. Daga nan kuma an yi damben sarauta final kuma tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da Garkuwar Cindo, inda Garkuwar Cindo shine ya bige Bahagon 'Yan Sanda, wanda idan ba za ku manta ba, wannan damben an yi mugu mugun ɗauke ba daɗi, abin ba kyawu. A dukkanin wani yaƙi da balbalin bala'i da ke an yi, a inda shi kan shi Bahagon 'Yan Sanda nan dukkanin wata jaruntaka, ƙarfi da juriya da komai, babu wanda bai saka ba, wanda kasantuwar wanda yake damben da shi, wato Garkuwar Cindo, ɗan dambe ne mai quality kuma mai naci kuma jarumi, wanda ake ce ma cikakken jarumi. Don wallahi tallahi yanzu a Gurmaɗa jarumai kaɗan ne ma, wallahi ba su da yawa a Gurmaɗa, wallahi jarumai kaɗan ne. Wanda shi Garkuwar Cindo dai zai zama na kamar madubi ne ga kowa, ba daina magana ta Gurmaɗa har Jamus da Kudu. Wani ban Allah ya yi da abin da yake, saboda wannan da ko da kai wannan kisan kowane sai ya gaji. Haka zalika ta biyu still dai, idan ba za ku manta ba, a shi Garkuwar Cindo ya bige a Ebola final, wanda wannan final ne idan ba za ku manta ba, ba rana ɗaya aka yi shi ba. An yi shi rana ta farko, inda da aka je a har complain ya zo da lokacin da shi Ebola na Dogon Auta ya saka ma Garkuwar Cindo loko a idonsa, wanda da aka dawo na biyu, dukkanin wani duka da ake wa ɗan adam babu wanda a Ebola bai ma Garkuwar Cindo ba, wanda da kanshi kun ga ya fara ba da gari a Garkuwar Cindo na kai mai a attacking. Dukkanin wani abu da ake Ebola babu wanda bai yi ba. Kai doki, la hawla wala quwwata illa billah. Kai Garkuwar Cindo ƙarfe, wallahi duk wanda ke cewa garkuwa rodi, garkuwa duci ɗin nan, ko ma garkuwa ka kai, duk abin da zaka ce, wallahi Garkuwar Cindo ya kai. Ka duba wannan kisan, amma dai wannan kisan shi gurmaɗanci ne gaskiya. Allah Ubangiji dai ya taimaka. Haka zalika wanda shine na biyu, kamar yadda na lissafo, Dogo Mai Takwasara shi ma ya ci damben sarauta a shekarar da ya bige a Autan Dan Manza final, inda wannan damben shi kan shi kisan da yama a Autan Dan Manza a wannan lokacin, munin kisan ya kai a kira shi a muni. Ku duba ku ga da ya ɗauke shi, irin da a kisan nan ne wanda jijiyar jini take tsayawa da su ɗan kwata a wurin, wanda shi ne na uku kenan dai, fagacin na uku cikin Gurmaɗa, wato Gurmaɗa da mutum uku daidai nan. Ga na huɗu nan, wato Dogon Kyallu, wanda shi ma dai ya bige Alƙanan Bello ne a final, wanda ya ba shi dama shi ma zama sarkin a dambe, wanda na gaya muku cewar a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi shi wannan na wasan cikin ƙanƙanin lokaci aka yi shi aka kare kamar wasan yara. Ali Kanan Bello is the best player in the history of damben sarauta. Babu makamancin Ali Kanan Bello wallahi. Damben sarauta na farko da shi aka fara. A wannan damben kamar madubi ne, ko kuma in ce wannan damben a dukkan lokacin da na kalle shi, wani lokacin hankali na ma har tashi yake. Dalili ko da ake wannan abun gaba ɗaya, dukkanin inda ka san Ali Kanan Bello Allah ya mai halitta, babu inda a Dogo Mai Takwasara bai bibbige shi ta ko ina, wanda ko da ake turmi na ƙarshe ma, dukkanin wanda yake kallo a lokacin, ku duba yadda yake bugun bakin Ali Kanan Bello ganin dama. Amma samu na farko da Ali Kanan Bello ya yi mai, tun daga nan ne ya taba shi ba. Wanda a nan dan Allah yana so a bambance min shi tsakanin Ali Kanan Bello da Dogo Mai Takwasara kenan, wa ya fi cin duka?
La haula, ku duba, dukkan wanda zai kalla zai ga hanci da bakin Ali Kanin Bello gaba ɗaya. A shi kuma Dogo Mai Takwasara da ya faɗi, gashin gwamna cikin bakin shi yana ci, wallahi sai da ya faɗo. Wanda dukkanin mai kallo zai ga cewa wannan fadan ben sarauta ne, sarautar dambe ce aka saka ma Ali Kanin Bello, amma idan zaka lura za ka ga hanci da baki ta ko ina babu abin da yake fiddawa a in ba jini ba. Kamar yadda Bahaushe ya ce, ko an ci goro wallahi an sha barci. Wanda wannan still yana da cikin abubuwan da ke tabbatar da babu kamar shi Ali Kanin Bello a tarihin damben sarauta. Wannan shine final da damben sarauta da aka yi na ƙarshe, wato a wannan ayi shi ne a shekarar ta wuce tsakanin shi yaron a Dogo Mai Takwasara, wato Dogon Dogo Mai Takwasara, da shi Ali a Kanan Bello. Wanda wannan damben, dan ba za ku manta ba, wannan damben ya so ya zo da barkwanci a daidai wancan lokacin, wanda sai da Ali Kanan Bello ya bige shi a Dogon Dogo, inda ta tabbatu daga alƙalan wasa cewar akwai ture ciki, wanda wannan ya ba da tabbacin cewa kenan za a dawo don ci gaba da wasar. Wanda shi kuma Allah abin da ya tsara a koyaushe, kamar yadda nake faɗa koyaushe, shi ke tabbata ba namu ba. Malam, duk yadda kake jin rayuwarka, duk yadda kake jin takaici, ka kwantar da hankalinka ma kamar ma Allah komai ya fi ma sauƙi, saboda babu wani abu kwara ɗaya da Allah ya tsara a wanda zai fasa. Wanda da aka dawo turmi na biyu dai, kamar yadda Hausa suka ce, rabon kwado baya hawa sama, inda still Ali Kanin Bello dai ya sake bige Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda yau kuma da kwanaki kaɗan a gaba za mu san kuma waye Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bawa sarautar dambe a ta gaba. Wanda wannan bayanin, insha Allahu, Alhaji Adu Saudiya yana tunanin za ka fahimce da damben sarauta yake. Kuma gashi nan dai Ali Kanin Bello shi da ya taɓa cin sarauta, amma na Gurmaɗa mutum huɗu sun ci sarauta. Fatan dai wannan a wasa da za a yi jibi, Allah ya sa a yi lafiya a ƙari lafiya, Allah ma mai rabo sa'a.